Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 21 na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ganin kallon da suke yi wa Fahad ya sa Abba ya mayar da kallonsa gare ta. Tana ina ne? Uncle ya tambaya yana kallon Daddy. Sai da Daddy ya sauke numfashi ya sunkuyar da kai kasa cikin nauyi ya kwashe da abin da ya faru ya sanar da su. Har sakin da Fahad ya ce ya yi mata bai ɓoye ba. Jinginar da kai Abba ya yi jikin kujera, zuciyarsa na wani irin tafasa. Yana sauke numfashi da sauri da sauri ya rintsa ido. Yana sauraron bugun da zuciyarsa take. Fahad, ya haka? Me yasa za ka aikata hakan? Ka sa na ɗaukar mata alƙawarin da na kasa cika mata. Me yasa za ka yi haka? Uncle ya faɗa murya a matuƙar sanyaye. Sun koyar da kai kawai Fahad ya yi. Mummy ta ce, me yasa? Me ya saka shi aikata hakan banda fitilci da rashin tunani da kuma ki daina faɗar haka? Abba ya saurin tara numfashinta ya ci gaba da faɗin. Ni ma mahaifinta da na haife ta haka na kore ta daga gida ba tare da na yi bincike akan abin da aka faɗa min ba. Dan Fahad ya aikata haka ba wani abun ba ne. Idan kuka lura, Fahad bai san da zaman da suka yi ba a lokacin da tunaninsa baya nan. Da tunaninsa ya dawo, Halima ƙanwar wacce zai aura ce. A haka take a wajenta, saboda haka da abin da ya ku daina ganin laifinsa. Tabbas Halima na ganin jarabawa Ubangiji, sai dai fatan Allah ya bata ikon tsallakewa, ya ba mu iko ga baki ɗaya. Shiru falon ya ɗauka, babu wanda ya iya magana kafin Uncle ya ce, ka yi haƙuri abban Halima. Na ɓoye maka inda Halima take ba tare da na sanar da kai ba. Daddin haka da duk hakan bata faru ba. Dan Allah ka yafe ni. Murmushin ƙarfin hali Abba ya ce, ka daina neman yafiya ta Adam. Abin da ka aikata daidai ne. Ban ga laifinka ba har zuciyata. Allah sarki Halima baiwar Allah. Allah dan matsayin annabi ka bayyana mana wanda ya kulla mata wannan sharrin har ya sanadiyar nisantar da mu da ita. Mama ta faɗa tana goge kwalla. Sadiq, ku kai su ɗakin baƙi su je su huta. An zauna magana ko abinci ba a ba su ba. Abba ya faɗa yana cije baki cikin ƙarfin hali. Abba, ya kamata mu je asibiti, ciwon nan naka gaba yake ƙara yi. Sadiq ya furta yana kallon mahaifin nasu cikin tausayawa da kuma karyewar zuciya. Sadiq, ko na je asibiti ba zan samu lafiya ba. Samun lafiya ta na saka Halima a idona. Fata na kar na mutu ban nemi yafiyarta ba. Ya faɗa kwalla tana sakowa daga idon shi. Ba za ka mutu ba Abba. A firgice suka juya suna kallon inda suka ji sautin murya. Murmushi Abba ya ce, yanzu abin har ya kawo gizo ma take min. Kalli na Allah inda na ji muryarta da daren nan ta dawo min. Da da daddare take min wannan gizon na riƙa ganin ta. Yanzu ma har da rana ita nake gani a idona. Ina zan ganki mamana? Allah ya bayyana mini ke. Gabaki ɗaya kowa ya saki baki yana kallon inda Abba yake kalla. Ta karaso a hankali ta durƙusa ta riƙe hannun abban nata. Ta ce, Abba, ni ce da gaske, ba gizo nake maka ba. Ni ce dai mamanka, yau na dawo gare ka abbana. Ta faɗa muryarta tana rawa saboda kuka. Damƙe hannunta Abba ya shafa fuskar ta ya ce, da gaske Halimatu na ke ce? Ni ce Abba, ni ce. Sai ta faɗa jikinsa ta rungume shi tana kuka. Matse ta yi sosai a jikinsa, sai yanzu ya yarda ita ce. Yana kuka shi ma kamar yaro ƙarami. Sun ɗauki lokaci mai tsawo haka kafin Abba ya sassauta riƙon da ya mata. Ya kalli fuskar ta yana murmushi ya shafa fuskar ta ya ce, ashe Allah bai raba ganawar mu ba mamana, ashe ina da rabon sake ganin ki a ido na. Burina ya cika Halima, kin bayyana a gabana, alhamdulillahi. Abba ya tsuguna a wajen ya sujjada ya miƙe yana riƙe da hannunta tana kuka. Mama ce ta karaso wajen ta riƙe ta ce, Halima. Na'am mama. Sai ta fada jikinta ta saki kuka mai ƙarfin gaske tana wani irin shasheka. Ɗago ta mama ta shafa fuskar ta ta ce, Halima, me yasa kika bar mu? Kuka suke su ukun sosai, kowa ya zuba sarauta Allah ido. Mami ma kuka take sosai a kan su Daddy, domin su Daddy dauriya kawai suka yi. Yaya Kamis, yaya Sadiq, ta fada tana kallon su tare da karasawa gare su ta fada jikin Sadiq. Sai da ya goge hawa a idonsa ya riƙe ta shi ma. Ta dago daga jikinsa ta je wajen Kamis tana kuka. Kallon ƙofar falon Halima ta murya da shi ta ce, ku shigo. Sai a lokacin kowa ya kalli wajen. Nami ta zaro ido ta ce, a'a, Sa'adatu ke ce? Ni ce Anti Zainab, ta faɗa a lokacin da take zama. Mama ta ce, sannun ku da zuwa, ku yi haƙuri ba mu ga shigowar ku ba.
Babu komai. Sa'adatu, ina kika ga Halima? Na ga tare kuke. Momi ta tambaya tana kallon ta. Nan ta ba su labarin kamar yadda Amir ya faɗa mata, ta ɗora da faɗin, ajiye da muka je duba ta har zan kira ki na sanar. Aisha ta ce mu bari ta farfaɗo saboda dama ita ta gane ta ba ni ba. Ana haka ta buɗe ido a firgice da alama mafarki ta yi. Nan take roƙon mu don Allah mu saka ta a motar Kano. Tana so ta zo ta ga mahaifinta. Gani take yi kamar ba za ta zo ta gan shi a raye ba. Ganin ba ta da lafiya ba za mu bar ta ita kaɗai ba, kuma ga ta mace, ga yanda hanya ta lalace, sai muka siyi tiket ni da ita da Amir muka kawo ta. Jinjina kai kowa na wajen yayi, mama ta ce, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Kun kawo mana abu mafi soyuwa a wajen mu. Mun daɗe a cikin wani irin hali, domin kuwa gashi yau kun wanke mana halin da muke ciki. Duhu ya yaye a gare mu, haske ya bayyana. Kamar wanda ya jima cikin rijiya ne aka fito da shi daga haske, haka muke jin mu. Mun gode sosai, Allah ya biya ku. Mami ta amsa da amin. Ina Anta Hafsa? Halima ta tambaya tana kallon Daɗi. Tana ɗaki, ya bata amsa cike da kulawa. Ita ba ta so ta gani, ta faɗa tana miƙewa. Taga-taga tai za ta faɗi, Sadiq ya saurin taro ta. Amir ya ce tana buƙatar hutu sosai, ba ta da lafiya. Ƙarfin hali kawai take. Zaunar da ita Abba ya kusa da shi ya ce, sannu mamana. Murmushi tai tana kallon abban nata kafin ta limshe ido. Tana sauke numfashi a hankali. Alhamdulillah, mun gode Allah da ya bayyana mana Halima. Allah mai hikima, wato da ta fita sai Allah ya saka ta faɗa hannun ƙanwar mahaifiyarsu Fahad. Halima, babu abin da za mu ce da ke sai dai mu yi miki godiya da abin da kika yi mana. Ba zan taɓa manta da shi ba har ƙarshen rayuwar mu. Kin nuna mana karamci da ke da uncle ɗinki. Kin kashe burinki sannan kin raya namu. Duk wannan karamcin da kika yi mana, amma kash, mun kasa saka miki. Kin gyara rayuwar mu amma mu mun ɓata taki. Kin kula da mu amma mu mun hukuntar da ke. Ba mu da bakin baki haƙuri Halima, sabida ba ku cutar da ni ba Daɗi, babu abin da kuka yi min ga baki ɗayan ku. Kun ɗauke ni kun riƙe ba tare da kun san wace ce ni ba. Tun kafin bayyana uncle kuke ɗauke ni tamkar yadda kuka haifa. To laifin me za ku yi min? Wallahi babu komai. Ni ce zan nemi yafiyar ku da na bar ku ba tare da sanin ku ba. Halima ta karasa faɗa tana wani irin sauke numfashi. Mu ne masu laifi kuwa a wajen ki Halima, wanda kika yi wa adalci a rayuwar shi, shi kuma ya butulce miki, ya kuma watsa mana ƙasa a ido, dole mu baki haƙuri. Momi ta faɗa tana kallon Halima. Ki ɗauka babu abin da ya faru Momi. Ku daina ganin laifin wanda kuke ganin laifi, a haka ya san ni. Dole da hakan zai ci gaba da kallo na. Ta faɗa muryarta tana rawa. Runtse ido Abba yana jin zafin kalmar da ya jefi ‘yarsa mafi soyuwa a wajensa. Ya ce kuskure babba, babban kuskuren da ba zan taɓa manta da shi ba a rayuwata kenan. Halima, sai bayan tafiyar ki na gane musamman kuskuren da na aikata miki. Hakika na cutar da ke, ban tsaya na yi bincike ba, na yanke hukunci. Na abu ya kwashe komai ya faɗa ya ci gaba da faɗin. Muna nan muna addu'a, shi ma wanda ya kulla miki sharrin Allah ya tona mishi asiri. Amma a yanzu mun gano komai Halima, baki da laifi, mu ne da laifi. Dan Allah ki yafe min mamana. Haba Abba, tun ina Borno uncle ya sanar da ni. Dama wallahi ni ban riƙe ku a raina ba. Abinda na ɗauka kaddara ta ce a haka, amma ni ban riƙe kowa a raina ba. Shiru wajen yayi, kowa yana tausayawa Halima. Yarinya karama amma tana ganin wannan jarabawar. Jikin Fahad ya bala'in sanyi, zuciyarsa ta shiga yi masa sake-sake sosai, yake jin kunyar ɗago ido ya kalli mutanen wajen. In ya tuna kalaman da ya dinga faɗa akan Halima. Halima, mu je ki yi wanka ki huta, mama ta faɗa tana riƙe hannunta. Suka miƙe suna tafiya a hankali. Abba ya ce burinmu ya cika, Allah ya bayyana mana Halima. Allah ya ƙara tsare mana su baki ɗaya. Da kuma ba mu ikon yin bincike akan abin da aka faɗa mana. Amin, Fahad ya faɗa. Fahad, saki nawa aka yi wa Halima? Ƙirjin Fahad ne ya buga. Bakinsa ya soma rawa, wani irin tashin hankali ya ziyarce shi a lokacin. Magana ake maka fa, Abba ya katse masa tunani yana aika masa da harara. Saki ɗaya ne ya faɗa kamar an fusgo maganar daga bakinsa. Tunda ka rabu da kanwa za ka auri yaya, kuma tunda ita ce wacce kake so dama.
Magana auren Hafsa da na Fahad yana nan kamar yadda na ce, ba a canja ba, ka je ka ci gaba da shirye-shirye. Jin kalaman Abba ya saka Hafsa da ke tsaye a jikin windo ta saurin fitowa ta shiga ɗakin da mama suka shiga ita da Halima. Babu yadda Momi ta iya aka saka amsa ba don ransu ya so ba. Momi ta ce ina neman wata alfarma guda ɗaya. Abba ya ce kowace irin alfarma ce ki faɗa, babu abin da za ku nema ban ba ku ba. Ina so in Halima ta huta ta ji sauƙi, kun zauna kun tattauna, ina so a bani Halima ta koma wajena. Allah ya ɗora min ƙaunarta, bana so ta yi nesa da ni. Shiru Abba yayi na wani lokaci kafin ya ce insha Allahu karki damu, zan baki. Godiya Momi ce sosai. Daga baya aka raka su ɗakin gidan baki, aka tafi da abincin da za su ci. Da kyar Hafsa take iya yi wa Halima magana, in ta tuna ta auri Fahad kafin ita, sai ta ji kamar ta kashe ta. Hakan ya sa wa gaisawa ma sama-sama suke yin ta. Ta kuma ɗauki alwashin salwantar da cikin Halima. Ita ya kamata ta fara haifawa Fahad yara ba Halima ba. A ranar su gwaggo suka zo, kowa yana farin cikin ganin Halima. Aka kira likita ya bata magani saboda yanayin jikinta. Abba kuwa ba ya iya koda minti 30 ne bai zo ya ganta ba. Duk da yanayin jikin nasa ji yake kamar ya mayar da ita cikinsa saboda daɗi. A ɓangaren Fahad ya rasa abin da yake masa daɗi. Tunda aka sanar da shi gaskiya abin da ya faru da Halima, yake jin wani irin shakuwarsu ta baya tana da masa cikin kwakwalwarsa. Yana ƙoƙarin tuno zaman da suka yi amma ya gagara hakan. A haka ya je ma'aikatarsa suka gaisa, ya kuma sanar da su zai dawo aiki wata mai zuwa. Duk ɗaukin auren Hafsa da yake yi sai ya kasa faɗa wa kowa. Hatta Yazid bai iya sanarwa ba. Haka ya dawo. Kwanan tunani Fahad ya bacci barawo ne ya sace shi. Amma ba dan ya yi mishi daɗi ba. Sama sama Momi take masa har lokacin bata sake da shi ba. Gaisuwa a daƙile take amsa kamar bata so. A haka suka shirya suka je gidan su Halima da niyyar yi musu sallama. Haka kawai tsinci kanshi da son ganin Halima. Yana ta kalle kalle har ta fito tana murmushi suka gaisa. Ita kuwa ko kallo bai ishe ta ba. Farin cikinta shine bai tuno zaman su na baya ba. Babbar burinta Allah ya sa ba zai tuna ba. A haka suka yi sallama cikin aminci da nuna kulawa da karamci. Suka raka su har airport suka koma Maiduguri cike da kewar Halima. Abba ya ware jiki ya yi sauƙi sosai sai dan abin da ba za a rasa ba. Haka ma Halima ta ji sauƙi babu laifi. Ɗakin Hafsa ta shiga ta same ta akan gado tana waya, ta sanar da ƙawayenta bikinta. Zama Halima ta yi kusa da ita har ta gama ta ce yaya Hafsa, ni na san me laifi ce a wajen ki amma ki yi haƙuri, ba a san raina na auri Fahad ba. Wallahi ban san shi ba ne sai bayan an ɗaura auren na da shi tukunna na sani. Kuma na je na samu ankula amma ya ki saurare na. Wannan shariyar da kike mun bana jin daɗin ta ko kaɗan. Maimakon ta yi magana sai ta ci gaba da danna wayarta. Har Halima ta gaji ta miƙe ta fito. Haka aka yi kwanaki 5 lokacin ya zama ɗaurin aure saura kwana 2 kacal ɗaurin auren Hafsa da Fahad. Amma ba biki za a yi ba, auren dai za a ɗaura. Duk wani shirya Hafsa ce kaɗai take yi, mama kuwa mantawa ma take. Hankalinsu na wajen kula da Halima da abin da yake cikinta. A can Borno ma hakan take, babu wanda yake wani shirin ɗaurin aure. Ko shi kansa Fahad ɗin baya yi balle wani. Gabaki ɗaya hankalinsa da tunaninsa suna ga Halima, duk da ya kasa tuna komai har lokacin. Kamar kullum yana zaune a kan kujera ya yi shiru yana tunani. Ya ji abu yana baburetin a jikin kujera. Hannu ya saka ya ɗauko a lokacin har wayar ta yanke. Juya wayar yake yi yana tunanin ko ta waye. Ganin babu security a kai ya saka ya buɗe wayar yana ‘yan dube-dube. Da hotunan su ya fara cin karo sun fi kala 50 shi da Halima. Wani ya riƙe ta wani ta riƙe suna dariya haka ya dinga kallon hotunan. Duk abin da ya faru yana da masa cikin ƙwaƙwalwa har ya tuna komai. Hawaye ne kawai yake ambaliya daga idonsa kamar ƙaramin yaro. Haka yake kuka sosai. A haka ya fito yana kuka ya shiga wajen Momi. Ganinsa yana kuka ya saka Daɗi ya ce angon Hafsa, kukan me kake kuma? Daɗi, na tuna komai akan Halima, na tuna dukkan ɗawainiyar da ta yi da ni. Momi, ta ina zan fara neman yafiyarta? Tsaki Momi ce ta ce oho maka, kaga tashi ka bani waje. Na Allah Momi ki, da Allah malam ka tashi ka bani waje. Momi ta katse shi cikin tsawa. Babu yanda ya iya haka ya miƙe ya fito ya koma ɗakinsa.
Ya shiga. Bai jima ba ya fito da kaya a jaka. Ko tsayawa jiran siyan tiket bai yi ba, ya hau mota ya nufi Kano. Baya tunanin zai iya kwana bai sake saka Halima a idonsa ba. Fitarsa Khadija ta shigo gidan, ta tarar da Momi a falo, ta ce, "Momi, lafiya na ga Fahad ya fita a mota a guje?" "Rabu da shi, wannan ya zo wai ya tuna komai akan Halima. Bai san ta yaya zai ce ta yafe mishi ba." Dariya kawai Khadija ta, amma zuciyarta cike take da tausayin ƙanin nata. Tunda ta ji labarin bayan dawowarta take tausaya masa, bata so Halima ta kubce mashi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.